إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin hukunce-hukunce daban-daban. Kamar yadda muka sani, sanin manufofin addinin Musulunci a cikin shari'o'in da ya shar'anta yana taimakawa mutum wajen samun natsuwa, yana taimakawa mutum wajen jin daɗi wajen aikata abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da shi. Sannan yana sanyawa mutum ya aikata aikin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙata a wajen shi a cikin jin daɗi da kuma annashuwa. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun yi bayani akan manufofin shari'a daban-daban, ma'ana manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shari'o'i daban-daban. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗauki wata gaɓa ne mai mahimmanci wacce za mu yi bayani akan manufofin shari'a a kanta, wato manufofin cinikayya a cikin addinin Musulunci. Idan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara muna da lokaci, to za mu yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba. Saboda ita riba kishiya ce ta ciniki. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki ya kuma haramta riba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, dole sai ya buƙaci ɗan uwansa. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ciniki. Abin da ake kira ciniki shine mubadalatu malin bi malin ala sabilit taradi. Ma'ana canza dukiya da dukiya ta fuskar yarjejeniya, ta fuskar yarda. Ma'ana ya zama wanda zai siyar ya yarda da wannan ƙullin da za a yi, shi ma wanda zai siya ya zama ya yarda da wannan ƙullin da za a yi. Wannan shi ake kira ciniki. Saboda haka ciniki yana da ɓangarori da dama. Akwai abin da malamai suke ce masa ainun bi ain, ma'ana ya zama a canza kaya da kaya, mutum ya bayar da hular da yake da ita a bashi takalmi. Akwai abin da ake kira manfa'atun bi manfa'a. Ma'ana abin da ake nufi da manfa'atun bi manfa'a, ma'ana a amfanar da mutum shi ma ya amfanar. Kamar yanzu misali, ka hau motar mutum ya kai ka gida, shi ma kuma ka yi masa wani ƙwadugo, kaga kowa ya amfana da juna. Addinin Musulunci ya yarda da cinikayya, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin dukiyoyinku da ɓarna, ma'ana kada sashin ku ya dinga cin dukiyar sashi da ɓarna, Kamar yadda malamai suke faɗa, shine saddu hajatul insan, toshe buƙatar ɗan adam. Kamar yadda muka faɗa a farko, ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, dole yana da buƙatar wani ya taimaka masa. Yanzu ba yadda za a yi a ce duk abubuwan da mutum yake da buƙata na rayuwarsa zai iya samarwa kansa da kanshi. Idan mutum ya zama manomi, zai iya noma abincin da zai ci, to ba zai iya saƙa rigar da zai sa ba. Idan zai iya saƙa rigar da zai sa, to ba zai iya ɗinka takalmin da zai dinga sawa a ƙafarsa ba. Idan zai iya ɗinka takalmin da zai dinga sawa a kansa, to ba zai iya samo magungunan da zai dinga sha saboda rashin lafiyar da za ta iya zuwa masa yau da kullum ba. Don haka wannan yake nuna mana cewa tabbas ɗan adam yana da buƙatar wani ya taimaka masa. Kamar yadda malamai suke faɗa, asali da can yadda ake yin cinikayya tsakanin mutane shine mutum zai ɗauki kayan da yake da shi ne sai ya ba wa wani, sai ya ba shi irin abin da yake da buƙata. Daga baya kuma da aka samu ci gaba, sai ya zama cewa an samu kuɗi ta yadda cewa mutum zai ɗauki kuɗi ya sayi abin da yake da buƙata. Wannan hakan shine ya fi sauƙi, saboda idan kaya za ka ɗauka ka bayar a baka wasu kayan da kake so, to zai iya yiwuwa wanda za ku yi canjin da shi ba shi da buƙatar waɗannan kayan da za ka ansa ka ba shi naka. Don haka addinin Musulunci ya shar'anta ciniki kuma ya halatta shi domin tabbatar da buƙatun mutane da kuma biya musu abin da suke so a ransu. Yana daga cikin hikimomi da kuma manufofin shari'a da suka sa aka shar'anta cinikayya shine saboda dukiya ta dinga yawo a tsakanin mutane. Ma'ana, Allah Maɗaukakin Sarki baya son dukiya ta zauna a hannun wasu mutane tsiraru. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwa hawa-hawa ce, wani ya fi wani, wani kuma yana ƙasan wani, ba don komai ba sai don hikima wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Zukhruf, inda yake cewa: "Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yanzu su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Allah ya ce mu ne muke rabawa, mu ne muka ɗaukaka mutane hawa-hawa ba don wani abu ba illa domin sashi ya riƙi sashi a matsayin ma'aikata ko kuma waɗanda za su taimaka masa. Saboda haka duk da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mutane daraja-daraja, wasu masu kuɗi ne, wasu talakawa ne, to amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana son dukiya ta dinga yawo a tsakanin mutane, kamar yadda yake cewa kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Ana son dukiya ta dinga yawo a tsakanin mutane. To daga cikin manya-manyan hanyoyin da dukiya za ta yawo a tsakanin mutane shine ta hanyar cinikayya. Saboda idan ka kai kayanka kasuwa aka siya, to za ka anshi kuɗi. Kai ma kuma za ka je ka so wani abun wanda wannan kuɗin zai koma hannun wani. Kaga mutane sai su dinga samun kuɗin da za su dinga biyan buƙatunsu na yau da kullum. Daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya akwai talbiyatu fitratil insan, ma'ana biyan abin da ɗan adam yake so a ransa na son mallakar abu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ɗan adam mai son ya mallaki abu, yana son ya ga a ce wannan abin nasa ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Wa tuhibbunal mala hubban jamma", kuna son dukiya so mai tsanani. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ɗan adam yana da tsananin buƙatar a ce ya mallaki abu kaza. To kuma hanya ingantacciya da za ta sa mutum ya mallaki abu shine ta hanyar cinikayya da kuma jujjuya kuɗi. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya, kamar yadda malamai suka faɗa, shine saboda a yanke husuma a tsakanin mutane. Yanzu idan banda ta hanyar ciniki, to da mutane da yawa ba su mallaki abubuwan da suke buƙata ba. Kaga idan ya zama cewa mutum bai samu Hanyar da ta dace, zai iya zuwa ya neme shi ta hanyar da bata dace ba, kamar ya je ya sato ko kuma ya yi ƙwace. Amma da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ciniki, to sai ya zama cewa duk abin da kake so to za ka iya siya matuƙar kana da kuɗi. Amma idan da a ce babu cinikayya, to sai ya zama cewa hatta abin da kake so ba dole ne ka samu ba. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya shine saboda mutum ya samu damar da zai kama kanshi. Duk lokacin da mutum yake fita kasuwa yana yin kasuwanci, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ya kama kanshi daga abin da yake hannun mutane. Amma idan mutum ya zama ba shi da sana'a, ba shi da wata harka da yake yin cinikayya, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa yana neman abin da yake hannun mutane, yana bibiyar abin da yake hannun mutane, sai mutum ya zama cewa ya shiga uku, ya faɗa cikin musibu da kuma matsaloli. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya, kamar yadda malamai suke faɗa, shine domin mutum ya yi amfani da dukiyar da zai samu ta hanyar cinikayya wajen biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya ciyar saboda Allah, ya yi kyauta, ya yi sadaka. Kamar yadda malamai suke cewa ni'mal malu salih lirrajul salih. Kaga idan mutum zaman banza yake yi, baya yin cinikayya, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa bai samu damar da zai iya taimakawa addini kuma ya biyayya ga Allah ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya domin mutane su daina zaman banza, domin mutane su daina gantali. Saboda idan ya zama cewa babu kasuwanci, to wannan zai sa mutane su dinga zaman banza. Duk lokacin kuma da aka samu zaman banza, to wannan sai ya jawo a dinga samun sata da kuma ɗan hali da kuma abubuwa waɗanda shari'a ba ta yarda da su ba. Saboda a lokuta da yawa duk wani society, duk wata zamantakewa da masu zaman kashe wando suka yawaita, to za ka samu sace-sace da zamba cikin aminci da abubuwa waɗanda Allah bai yarda da su ba, al'ada ba ta yarda da su ba, sun yawaita a tsakaninsu. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya, saboda duk lokacin da mutum yake fita kasuwa, musamman wasu garuruwan, to zai sa ya ga wasu abubuwa na ƙudurar Allah Subhanahu wa Ta'ala, zai sa ya ga wasu abubuwan da za su ƙara masa imani, zai sa ya ga wasu abubuwan da za su sa ya ɗauki izina ya bauta wa Allah yadda ya kamata. Kamar yadda Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Yanzu mutane ba za su yawo a bayan ƙasa ba domin su ga yadda ƙarshen waɗanda suka zo gabaninsu suka kasance. Mana duk lokacin da kake yawo a bayan ƙasa, to wannan zai sa ka ka ga wasu abubuwan waɗanda za su ƙara maka imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzu wata 2 da suka wuce da muka je Mada'inu Salih, inda mutanen Annabi Salihu suka rayu, wallahi sai da muka ga abubuwa da yawa waɗanda muka ƙara imani akan imanin da muka yi na abin da muka ji daga Alƙur'ani mai girma. Waɗannan su ne wasu daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ciniki. Masu sauraronmu da masu kallonmu, kada a manta kuna tare ne da tashar Wisal Hausa, inda muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Mun yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya a tsakanin mutane, inda muka yi bayani cewa daga cikin hikimomi da kuma manufofi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya akwai toshe buƙatar 'yan adam, saboda ba yadda za a yi mutum ya iya biyan buƙatunsa gaba ɗaya. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya ta yadda mutum zai je ya sayi abin da yake buƙata a wajen wani. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya domin a rage zaman banza, domin ya zama cewa mutane sun taimaki junansu, domin ya zama cewa mutum ya amfana da dukiyar da zai samu ta hanyar cinikayya wajen biyayya ga Shar'anta cinikayya, wanda kuma za mu fahimci girman Allah subhanahu wa ta'ala, za mu gane yadda Allah Maɗaukakin sarki yake son bayinsa da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jin kansu, kamar yadda Allah yake cewa: ala ya'lamu man khalaq, ala ya'lamu man khalaq. Tabbas Allah ya san haƙiƙanin abin da ya halitta, wa huwa al-latiful khabir. Allah shine al-latif, mai tausasawa, al-khabir, gwani wajen iya ba da labari. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne kuma yana da girma, ya san abin da yake aikatawa, kuma duk abin da zai aikata yana yi ne saboda maslaha. Sai yanzu mun ji hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta cinikayya. Abin da yake a gabanmu shine menene hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta riba. Abin da ake cewa riba a yaren Larabci shine ƙari. A Musulunce kuma riba ta kasu kaso biyu. Akwai abin da ake cewa riban nasi'a, akwai abin da ake ce ma ribal fadl. Abin da ake cewa riban nasi'a ya kasu kaso kusan uku. Daga ciki akwai ribar da muka sani a banki, ma'ana a baka kuɗi da niyyar cewa idan ka tashi dawo da su za ka ɗora wani abu. Kamar yanzu a baka rancen 10,000 da niyyar cewa idan ka tashi dawowa da waɗannan kuɗin za ka dawo da 11,000. Wannan nau'i na farko kenan na riban nasi'a, wato ribar jinkiri. Akwai nau'in da ake amfani da shi a zamanin jahiliya, shine a baka rance, idan ka kasa biya lokacin da aka yi da kai, to sai a ɗora maka ruwa a kai, a ci gaba da ninninka maka. Misali, ka ranci 1,000 za ka biya nan da wata ɗaya, da wata ɗaya ya zo sai ka kasa biya, sai a ce ka ci gaba da riƙe wannan kuɗin, amma za ka ƙara ₦500. Haka zai ci gaba da ninnunkuwa duk lokacin da ka kasa biya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin riba adhafan mudha'afa, kuna ninninka wa mutane lokacin da za ku ansa. Kashi na uku na riban nasi'a shine idan mutane za su canji a tsakanin abubuwa waɗanda suke jinsinsu ɗaya, a samu jinkiri. Kamar yanzu misali, za ka ba da ₦10 misali a baka dala, sai ka yi jinkiri wajen karɓar wannan dalar, ko kuma shi ya yi jinkiri wajen ansar wannan naira. Wannan shi ma riban nasi'a ne. Wannan shine kashi na farko na riba a cikin addinin Musulunci. Akwai abin da malamai suke cewa ribal fadl. Abin da ake cewa ribal fadl ita ce riba ta fifiko. Ribal fadl tana kasancewa ne duk lokacin da za a yi canji tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda suke iri ɗaya, sai a samu fifiko. Kamar yanzu misali, za ka ba da masara kwano 10 fara, a baka wata masarar ja ko kuma yalo kwano 11. To wannan ya haramta saboda dukkansu sunansu masara. Ko ka ba da shinkafa 'yar buhu kwano 30, a baka shinkafa 'yar kura kwano 35. Wana duka sunansa riba, ana ce mai ribal fadl. Ko kuma ka ba da ₦1,000 tsohuwa, a baka ₦1,100 sabuwa. Wannan duk sunansa ribal fadl. Gaba ɗaya waɗannan nau'ukan guda biyu na riba, Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu kuma ya la'ance su. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani: innal ladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah yana cewa waɗanda suke cin riba ba sa tashi daga kabarurrukansu ranar alkiyama sai kamar yadda wanda shaiɗan ya taɓa shi yake tashi saboda a shaiɗan ya taɓa shi. Ma'ana, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: innal ladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba akwai kasancewarta za ta kai a cire tausayi daga cikin zuciyar mutane. Yanzu duk mutumin da bai ji tsoron Allah ba, in dai ya san cewa akwai hanyar da zai iya samun kuɗi ba tare da wahala ba, to babu yadda za a yi a ce ya ranta wa mutane kuɗi ba tare da ya nemi a bashi ruwa ba. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba shine riba za ta sanya a samu masu zaman banza, za ta sanya a samu masu cin kuɗin banza, masu cin kuɗi ba tare da sun yi wahala ba. Saboda yanzu misali idan mutum yana da wata 'yar 100,000nsa, in dai yana yawan rarranta wa mutane, to wannan zai taimaka ya zama cewa yana samun kuɗi ba tare da ya tashi ya yi aiki ba. Kaga kuma wannan ya saɓawa hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala wacce ya so mutane su amfana da junansu ta hanyar da ta dace. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba shine saboda riba tana sanya ƙyashi da kuma hassada a zuciyar mutane. Yanzu duk lokacin da ya zama cewa idan ka ba wa mutum kaya ko kuma kuɗi za ka nemi cewa ya yi maka ƙari, to wannan zai jawo ya dinga jin haushinka kuma ya dinga maka hassada akan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka, saboda ya san baka son shi ba kuma ka ƙaunar shi. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba shine kasancewar riba tana jawowa tattalin arzikin mutane ya karye. Yanzu idan ka kalli ƙasar Girka, saboda yawan basussukan da suka yi mata yawa, har sai da tattalin arzikinta ya karye, sai da ƙasashen Turai suka tattaimaka mata. To haka duk a ƙasar da basussuka suka yi mata yawa, to haka tattalin arzikinta za su karye. Haka ma mutane, duk mutumin da yake yawan karɓar kuɗi da ruwa, to shi ma kansa tattalin arzikinsa zai ƙare, saboda wannan ƙarin da za a dinga masa ƙarshe har zai zama abin da yake hannunsa zai zama babu komai a hannunsa. Yana daga cikin dalilan da suka sa aka haramta cin riba shine zai jawo gaba ɗaya sana'o'i su lallace. Ma'ana yanzu kaga idan ya zama cewa mutum yana da kuɗinsa zai dinga bayarwa a bashi kuɗin ruwa, to kaga gaba ɗaya kowa zai iya daina yin sana'a saboda ya san ga wata hanya da zai iya samun kuɗi cikin sauƙi. Tabbas waɗannan abubuwan da muka faɗa waɗanda suke nuna girman addinin Musulunci da kuma dalilan da addinin Musulunci ya hango ya haramta wannan nau'i na cinikayya, tabbas zai nuna mana girman addinin Musulunci. Kamar yadda a malamai suke faɗa cewa addinu ja'a li tahqiqil masalihi aw takmiliha wa dar'il mafasidi aw taqliliha. Ma'ana addinin Musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da maslahohin bayi ko kuma ya cika su. Ya zo ne domin ya tunkuɗe wa bayi fitinar da take tattare da su ko kuma ya rage ta. Saboda haka tabbas waɗannan dalilai da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba, za mu iya fahimtar girman addinin Musulunci da kuma yadda addinin Musulunci yake son mutane. A cikin wannan darasi da ya gabata mun ji a dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya a cikin addinin Musulunci, wato toshe buƙatun mutane, a biya wa mutane buƙatunsu na yau da kullum da sauran hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya. Sannan kuma mun ji wasu daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba. Daga ciki akwai a tunkuɗe zalunci daga mutane da kuma